Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙaddarata. Sanadin haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk da cewa ita Jamilar bata san manufar hakan ba, kawai dai za ta je ne kamar yadda deal ɗinsu yake. Ɗan zubawa ƙofar gate ɗin da Baba mai gadi yake rufewa ta yi tana jin wani abu a ranta da kuma zuciyarta. A hankali ta taka har ta isa ƙofar sashin Yadikko, turawa ta yi tare da sa kai ba tare da ko sallama ta yi ba. Kar ku manta Jamila al'adar Turawa ce a tare da ita, don haka ba damuwarta ce ta yi sallama a guri ba. Duk zuba mata idanu suka yi kafin Yadikko ta ce, ke ba ki iya sallama ba ne? Haka nan Yadikko ta yi wa Jamilar wani irin kwarjini. Hakan ne ya sa ta yi sallamar ba tare da ta shirya wa hakan ba. Sun gane ta saboda Ummi sai da ta yi musu bayani akan cewa za ta ɗauko 'yar ƙaninta, za ta ɗan zauna a gidan na wani lokaci. Yadikko ba ta tanka mata ba a lokacin baya ga Allah ya kawo ta lafiya. Baya ga Allah ya kawo ta lafiya ba abin da ta ce. Ta ci gaba da sha'anin gabanta. To ko bayan ta zo ɗin sun ganta sau ɗaya sai kuma yau ɗin da ta shigo musu. Haka gaba gaɗi babu wani tarbiyya. Samun guri tai ta zauna idanunta a kan Farin ta ce sannunku da gida. Kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau cewar Dada kenan. Saifullahi kuwa duban Yadikko da Dadan yayi yana cewa to ni zan wuce idan ban dawo anjima ba to sai zuwa safiya. Gaba ɗaya suka yi masa fatan alkhairi har Dada na cewa Saifullahi ya kamata ka zauna ka huta, tunda dai ka yi tafiya mai nisa. Murmushi ya yi yana ɗan sosa tsakiyar kansa kana ya ce Dada ni fa ban ga ta hutu ba, in dai a kan lalurar Farin ne. Aikin ma da Daddy ya samo min zan yi ne kawai ba don ina so ba, don na san zai dinga shiga tsakanina da zuwa gidan nan. A'a kar mu yi haka da kai Saifu, ka yi aikinka kuma duk da ba yara da manyan gidan harkokinsu suke yi ba, duk yara da manyan gidan ba harkokinsu suke yi ba, ai shi ciwo ba a jiran ranar samun sauƙinsa sai ran da Allah ya kawo shi. Shi kenan Yadikko zan yi yadda kika ce kuma dama tuni na karɓi aikin. Ina ga zuwa Monday zan fara shiga ofis ɗin. To madalla Allah ya taimaka. Ya amsa da amin kana ya sallama da su ya fice yana ɗan waiwayen Farin da har yanzu take faman share hawaye. Daga haka ya fice daga falon. Jamila da ta yi zugudum tana sauraron su sai kawai ta samu kanta da jin ƙauna da tausayin Farin. Tashi tai ta ƙarasa inda Farin ɗin ke zaune tana goge hawayen fuskarta kamar wata 'yar yaye. Ta ce sannu. Zuba mata ido Farin ɗin ta yi kafin kuma ta kawar da kanta daga Jamilar tana maidawa kan Yadikko da take jan hannunta. Yadikko ta ce tashi ki koma ɗaki ki kwanta kin ji? Tashi tai tana waiwayen Jamilar da ta bi ta da idanu cike da wani irin yanayi wanda ni kaina ban kai ga fahimtarsa ba. Ita ko Yadikko ta janye Farin ne saboda duk wani abu da ya danganci Ummi ba ta barinsa ya matso kusa da Farin. Don gani take yi kamar za ta daɗa cutar mata da ita. A hankali Dada ta fara jan Jamila da 'yar hira saboda kasancewarta baƙuwarsu. Su kuma ba al'adarsu ce wulaƙanta baƙo ba. To da yake Jamilar wayayyiya ce sai kawai ta saki jiki da Dadan wanda lokaci ɗaya ta ji ta kwanta mata. A zaune yake kan kujerar shi ta hutawa yau tun da ya dawo daga ofis ya ƙulle kansa. Kasancewar ba shi da wata shari'a shi ya sa har ya samu dawowa da wuri. Ya fahimci cewa dole sai ya yi dogon bincike da nazari cikin ƙwaƙwalwarsa kafin ya fara sanin ta inda zai fara. Dr. Hisham shi ne mutum na farko da ya faɗo masa. Ya fara zarginsa a kan Farin ɗin. Adda Batul ce ta faɗo masa idan bai manta ba Yadikko ta gaya masa cewa ita ce ta hana Dr. Hisham yi wa Farin allura saboda duk sanda ya yi mata allurar wani abu sai ya faru. Meye dalilin hakan? Ya tambayi kanshi yana mai lumshe idanunsa da suke cike da baccin da ba su samu ba a daren jiya bayan dawowar shi daga gidan su Farin. Tabbas akwai ayar tambaya a kan Dr. Hisham amma ba komai. Ko ma meye zai gani da kanshi. Yanzu hanyar samun lafiyar Farin ita ce abin duba. Ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Ya faɗa yana mai gyara kwanciyarsa bisa tattausan kushin ɗinsa. Tun daga ranar Jamila take bibiyar sashin Yadikko duk da rashin fuska da take samu daga gare ta. Amma hakan ta haƙura ta kuma jure. A hankali kuma sabo ya fara shiga tsakaninsu da Saifullahi saboda yadda take ƙaunar Farin. Dama ita Dada ba ta ɗauka da zafi ba, a cewarta Ummi ce ta yi musu laifi ba baƙuwarta ba. Don haka laifin wani baya shafar wani. Ranta a haɗe take duban Dada ta ce, me yarinyar nan take nufi da shigowa inda muke? Ga shi kuma na ga ku dukkanku kun sake mata. Ko tsoron a ƙara cutar da mu ba kwa yi? Dada ta ce, Yadikko, ko mene ne a zuciyar Nadiya da Jamila, Allah ya fi su, ki kwantar da hankalinki. A yanzun babu wani mahaluƙi da ya isa ya kuma kusanto Farin don cutar da ita, saboda a yanzun lokacinmu ne. Damar Nadiya ta ƙare a wajen Ubangiji, yanzu lokacin tasirin addu'armu ne. Don mun riga mun san da cewa ya karɓa kuma yanzu za ta fara aiki. Jinjina kai Yadikko ta yi cike da gamsuwa da maganganun Dada. Shi kenan, amma ya zama dole mu saka idanu don Allah. Allah ma cewa ya yi tashi na taimake ka. Haka ne Yadikko, insha Allahu za mu lura. Cewar Dada kenan. Cike da mamaki Adda Batul ke duban Barista Benja don ba ta taɓa tsammatar ganin shi ba. Guri ta ba shi ya zauna tare da kawo masa abin taɓawa. Duban Yaya Alkasim ta yi wanda shi ne ya shigo da Barista Benja, tana neman ƙarin bayani. Ban san me ke tafe da shi ba, ya dai ce min yana son ganin ki ne a kan maganar Farin. Hakan ne ya sa na ba shi damar ganawa da ke. Daga haka ya wuce zuwa saman dining room wanda suke da tazara tsakanin falon. Zama tai suka kuma gaisawa da Benja, daga nan kai tsaye ya fara mata tambayoyin da yake tafe da shi. Maganganu suka yi masu matuƙar muhimmanci da sirri wanda ni kaina ba su bari na ji ba. Cikin farin ciki Adda Batul ta yi sallama da Barista Benja, daga nan ta kira Yaya Alkasim suka fice tare da barista. Yau zuwan shi na biyu kenan gidan, zaune yake cikin kamalar shi. Gama tattaunawarsu kenan da Yadikko, babu wanda ya lura da fitowarta. Sai tsintar da suka yi a jikin barista ta ƙanƙame shi. Yadikko ta ce, subhanallahi, ke Farin me hakan? Ƙanƙame shi ta kuma yi tare da cusa fuskarta cikin ƙirjin shi tana ta ɗan shaƙo ƙamshin da ta daɗe tana muradi. Bayan kuma bata san a ina da kuma yaushe ta fara sanin ƙamshin ba. Wani irin abu ya ji yana bin duk wata kafa da sassan da gashi ke tsirowa a cikin jikin shi. Ƙasa ya yi da kansa yana jin yadda Farin ke tumurmusa, take ta tumurmusa a jikinsa saboda yadda Yadikko ke ta fama da ita a kan ta ɗaga shi. Amma ƙememe Farin ta ƙi, daga ƙarshe ma kuka ta saka mai cike da ƙara, wanda yake fitowa tun daga ƙarƙashin zuciya yake kuma ragargaza zuciyar da ke da kusanci da ita. Rintse idanunsa yana jin yadda kukan nata ke wahalar da zuciya da numfashinsa. Jikinsa kuwa kamar wanda aka zuba masa ruwan ƙanƙara saboda tsananin sanyin da yake ji yana shiga cikin ƙasusuwan shi. Dole Yadikko ta haƙura ta koma ta zauna tana mai cike da mamakin wannan abu na Farin. Bata san kowa ba banda ita da Dada, ko Saifullahi ba ta duban shi har ya yi zaman shi ya tafi. Duk wani wanda zai zo bai isa Farin ta dube shi da idanun sani ba. Gara ma Adda Batul, amma haka nan za ta dinga bin kowa da idanu. Idan aka cika ta da magana ta sa kuka tana faɗin ita su dai su daina ce mata mahaukaciya. Amma tun daga ranar da barista ya zo ta fara mamakin yadda Farin take son maƙale masa. Ga shi har kuka ta yi a kan za ta bi shi. Sai kuma na yau da shi ma ya tsaya mata a rai. Duban Farin ɗin kawai take tana wasu irin tunane-tunane cikin ranta. Cikin kasalar da ta gama lulluɓe shi ya fara ƙoƙarin janye ta daga jikin shi. Amma sai ta kuma saka hannunta ta saƙalo wuyan shi. Tana mai kallon cikin idanun shi babu ko ƙiftawa. Kawar da fuskar shi ya yi kana cikin taushin murya ya ce, mahaukaciya. Ai kuwa sai ta zabura ta sauka daga jikin shi cikin fushi ta wuce ɗaki. Wai ya ce mata mahaukaciya. Samun kanshi ya da sakin wani ɗan maƙalallen murmushi tare da shafa tattausar sumar shi mai tsananin ƙyalli. Har ta shige ɗakin idanun shi suna kanta, wani irin kallo yake binta da shi ƙasa-ƙasa. Wanda idan ba tsananin sa ido da ƙwaƙƙwafi ba, babu yadda za a yi ka fahimci cewa kallon nata yake yi. Maganar Yadikko ce ta dawo da shi hankalinsa, sai fa kana haƙuri lauya. Farin ta zama kamar yarinya, gaba ɗaya tunaninta ya juye. Duk abin da take yi ba a cikin hayyaci da tunaninta take yi ba. Kar ki damu Yadikko.
Lalura ce kuma za ta samu sauƙi, amma kamar yadda na sanar da ke dole sai na yi wancan binciken don dole sai an gano ainihin allurar da aka dinga yi mata amfani da su kafin mu san matakin ɗauka na gaba. Shi kenan lauya, na gode. Ta faɗa cikin damuwa da alhini. Fasa komai yake da ya zo hannun shi, ji yake kamar zai kashe kanshi. Wai ya aka yi ya kasa samun nasara a kan Benja ne? Me ya sa duk sanda ya yi ƙoƙarin cimma manufarsa sai wani abu ya zo ya masa shamaki? Kar ka damu oga, a irin haka wata rana za mu samu nasara a kan shi. Cewar babban yaronsa kenan da ya kawo masa labarin cewa yau ɗin ma ba su samu damar ɗauko Benja ba. Oga, ɗauko shi shi ne abu mai wahala, amma da kisa ne da tuni mun gama da shi. Ɗaga masa hannu ya yi kafin cikin wata kakkausar murya ya ce, ba a buƙata. Ba burina na kashe Benja a lokaci ɗaya ba. Da ina da burin haka da tuni an daɗe da manta shi a duniya. To sai dai kuma ba ni da wannan burin. Burina kawai shi ne na ga rayuwarsa ta lalace. Sai ya fara neman mutuwa da kanshi saboda azabar da zan gana masa. Amma har yanzu ban fidda rai ba, in har kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Akwai abin da nake shiryawa, don haka ku bar aikin sai na neme ku. Dole sai na canza salo. Daga haka ya rufe idanun shi. Yana jin zuciyar shi na ƙara azazzala shi akan ɗaukar fansa. Ba zai taɓa bari jinin mahaifinsa ya tafi a banza ba. Dole sai ya yi ramako mafi munin ramuwa. Na san masu sauraro suna buƙatar sanin wannan ɗin ko shi waye. Kar ku damu, ku ci gaba da bi na. Zan binciko muku ko waye shi. Dr. Hisham, har yanzu ban samu komai ba. Har yanzu ban samu wani ci gaba a kan wanda na samu ba. Lallai ina buƙatar gaggauta aiki na gaba. Saboda a kullum zuciyata ci gaba take da wuta idan na buɗe idanu na gan shi ba a matsayin mijina ba. Soyayyarsa nema take ta illata rayuwata. Dole ne mu yi abu na gaba wanda shi ne zai kai ni ga matakin nasara. Shi ne zai kai ni ga matakin nasarata. Dr. Hisham ya ce komai yana gare ki Hajjaju. Ni ɗan aike ne da zartar da umarni. Yaushe ne lokacin allurar nan zai cika? Ta tambaye shi idanunta a kan wayarta. Ɗan jim ya yi kafin ya yi gyaran murya ya ce, Hajiya, ina ga saura wata guda wa'adin allurar ya cika. Kai tsaye ta ce, to ba na buƙatar wata ɗaya domin ta yi min tsayi. Dr. Hisham, idan na tsaya nawa zan ga nawa, shi ya sa na tashi da ƙarfina. Saboda ta ko'ina yanzu farmakata ake yi. Ka ga kuwa gara na yi gaggawar ida abin da na fara tun kafin dare ya yi min. Don haka ina so ka kawo min wannan allurar gubar da kaina zan yi masa ya mutu. Ya ba ni guri ko zan sami iska da sararin samun abin da zuciya take so. To shi kenan Hajiya, gobe zan kawo miki allurar. Amma fa sai kin yi taka tsantsan, kin san wannan aikin ya fi na baya haɗari. Kar ka damu dakta, zan yi komai da kiyayewa. Ina ji a jikina wannan karon ma ni ce da nasara. Ɗan ƙasa ya yi da murya kafin ya ce, wai Hajiya, a cikin gidan nan waye zai maye gurbin marigayi Abban tsakiya? Wani kallo ta wurga masa kana ta miƙe tana ɗaukar jakarta. Dr. Hisham, wannan sirrina ne, duk ranar da ka gan ni da shi a matsayin miji da mata ka sani. Amma ban da yanzun. Daga haka ta wuce ta bar shi a wajen sake da baki. Daga ƙarshe ya ɗage kafaɗa ya miƙe yana cewa, idan ta yi wari ma ji kuma har mu gani. Wucewa ya yi ba tare da ya lura da matar da ke ɗan nesa da su ba, sanye da baƙar abaya sai niƙaf da glass da ke sakaye a fuskarta. Ta gabanta ya zo ya shige yana cilla key ɗin motarsa sama yana cafewa, ga dukkan alamu dai duniyar ta yi masa daɗi. Murmushi ta yi ta cikin niƙaf ɗin kana cikin muryar da na kasa tantance ko ta wace ta ce, Nadiya, ba ki isa ki hana wani bacci ki ce ke kuma za ki yi ba. Don haka sannu-sannu wata rana za ku girbi abin da kuka yi shukawa. Miƙewa ta yi ta bar gun ita ma, ita kuma wannan ɗin wace ce? Zaune ta tarar da Jamila a falo tana kallo, amma daga dukkan alamu tunani ya fi yawa.
Cikin kallon nata har sai da ta zauna kana Jamilar ta ankara da shigowarta. Ke kuma wane irin zurfi kika yi cikin tunani haka, Jamila? Kamar jira take sai ta saka kuka. Ummi, kin mun ƙoƙari, ki mun ƙoƙari ki haɗa ni da Barista Benja. Wallahi wani abu zai iya faruwa da ni, don Allah na roƙe ki. Tunda dai kin ga na yi abin da kika saka ni, ban san kuma me kike jira da ni ba. Abu ɗaya za ki min, daga nan zan sa a kai ki har gidan su Benja. Da sauri ta dube ta cikin ɗoki da wani irin zumuɗi, ji take kamar ta ga Benja ɗin ta gama. Me kike so na yi miki? Faɗa min ko me zan yi miki shi in dai zan ga Barista Benja. Murmushi Ummi ta mai sauti kana ta dafa kafaɗar Jamilar tare da cewa kar ki damu, zuwa gobe zan kammala shirin abin da za ki yi min. Da zarar kin kammala aikinki, ni kuma zan tabbatar miki da Benja a tare da ke. Daga haka ta tashi ta shige ɗakinta tana jin komai yana zuwar mata da sauƙi. Dr. Adam, ka taro wa kanka match. Idan ma da niyyar cutata ka turo ta, to kuwa ka tafka babban kuskure wanda zai sa ka yi kuka da idanunka. Mu je zuwa, in dai Nadiya ce. Goge hawayenta ta yi bayan shigewar Ummi take cewa zan yi ko meye kike so in dai zan samu soyayyar Benja. Zan aikata ko ma meye shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.